Billahi samiul alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala afdalul anbiya'i wal mursalina sayyidina wa habibina wa shafi'ina wa maulana Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shiyanai da ainihin malamai da sharifai al'umma baki ɗaya, ina muku sallama irin ta addinin musulunci. Wahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bayan haka, ina mana barka da juma'a, fatan mun yi sallan juma'a lafiya. Allah ya maimaita mana alkhairan wannan rana na juma'a sayyidul ayyami. Allah ya ba mu shi shirinta kuma Allah ya kare mu. A gurguje yan uwa, yau na zo mana da suruka na hatimai. Kamar a bidiyo da ya gabata na ce akwai hatimi da insha Allah zan kawo na masu tambayoyi akan wato sirri na aikin zinari ko samun wato shi zinarin ɗin kenan a wajen da ake tono. To insha Allahu ta'ala, yau da izinin Allah ta'ala zan ba da sirrinsa. Amma kafin nan, a yan uwa akwai wani hanya wato bincike wanda gaskiya yana da kyau sosai, kuma na ga dacewar na kawo mana shi domin kowa ya amfana. Bincike ne ta hisabi ɓangaren abin da ya shafi wato lokaci da ya dace ka yi wani aikinka a matsayinka wanda ka ɗan iya hisabi, kake neman lokaci da ya fi dacewa da aikin muktarin aikin kenan. Ƙwarai kuwa. Sannan aiki wato shi wannan hanya da zan yi bayani ya ɗan wato sha bamban, ko in ce ya bambanta da hanya da aka sani na kaukabus sayyara, wato na lokuta da ake da su na ranaku bakwai, wanda kowane rana akwai taurari 12 da suke shiga su fita, a lokutan dare ma taurari 12. To wannan shi hanya ne mai sauƙi gaskiya, kuma yana yi sosai. Kawai yanda ake yin aiki, wato yanda ake aiwatarwa shine zan yi bayani yanzu. A misali, idan aka ce an kawo maka aiki ko roƙon Allah, ko kai ne kake da wani buƙata naka, kake so ka fitar da lokaci da ya dace ka yi wannan aiki domin samun natija, to za ka wato fitar da adadin wato aikin da kake so ka yi. Misali, za ka yi aiki ne akan jalabi, to sai ka fitar da adadin jalabi. Adadin aljalabu zai baka wato in jalabi ne, in kuma aljalabu ne, shi aljalabun 66 ne, amma in jalabi ne, to sai dai sai ka fitar da adadinsa, sai kana cire wato sha bibbiyu, kana ragewa, wato kana rabawa da sha bibbiyu. Eh, ƙwarai kuwa, idan kenan da safe kake so ka yi wannan aiki. In kuma da daddare ne, kamar misali a ce daga ƙarfe 1 na rana, 2, 3, 4 kake so ka fara aikin, to sai ka wato shi ma in ka cire adadin sai ka cire da sha bibbiyu, amma dai zama lokacin dare ne. In kuma da safen ne, afuwa, in lokacin dare ne, zai zama wato an wuce 12 hours da muke da su kenan na rana, har an shiga na dare, to za ka na cirewa da 20 da hurhuɗu. Eh, in da safe ne za ka na cirewa da sha biyu, amma in ya wuce ƙarfe 1 lokacin za ka na cirewa da 20 da hurhuɗu. Adadin da ya baka a ƙarshe, kaga in guda in ɗaya ne ya saura, to ƙarfe 1n dare wato shine daidai lokacin da ya dace ka yi wannan aiki naka. In ƙarfe 2 ne, to ƙarfe 2n dare. Haka idan misali da safe ka yi, da ka cire da sha bibbiyu sai ya baka biyu ne, afuwa, sai ya baka a ce shida ne ya saura, ko bakwai, ko takwas, ko tara, ko 10, ko 11. To a wannan lokaci dai adadi da ya baka, to sai ka duba wani lokaci ne zai zo daidai da wannan adadi da ya baka a ƙarshe. To sai ka yi aiwatar da aikinka a cikin wannan lokaci. To gaskiya ana samun mustajaba sosai, musamman ga masu koke-koke matsalan ijaba, insha Allahu ta'ala. To ƴan uwa, zan shiga bayani kuma na ɓangaren hatimai, insha Allahu ta'ala. Kuma bayan haka ƴan uwa, akwai wato duk hatimin da muka bayar, yawanci muna bayanin shi cikakke a rubuce, amma a website namu na www.taskarasirai.com. Za Kama ga wato link ɗin a ƙasan description na wannan bidiyo. Hatimi na farko, wannan musallasi ne na wato bismillahi. Eh, ba har ƙarshe ba, iya bismillahi. Tana da adadi 408. To gaskiya wannan sirri na bismillahi sirri ne babba, musamman a wajen wanda suka san asararul basmala. To gaskiya suna girmama iya wannan bismillahi saboda ismullahi azim. Kuma babu irin aiki da ba ta yi ɓangaren dafa'i, jalabi, ifɗali, a raddi, a wasu ismullahi azim, duka kowane irin abu tana ɗauka. Eh, to amma ni wannan hatimi da na fitar na kawo muku na wato bismillahi, hatimi ne na dafa'i, hatimi ne na dafa'i. In kana son ka samu dafa'i sosai, to ana wato rubuta wannan hatimi na musallasi da aka gani. Za ka rubuta wannan hatimi na musallasi na bismillahi a ƙafa, hatimi na musallasi na bismillahi, wato za ka rubuta shi ƙafa uku, ka wanke, ka sha idan za ka kwanta bacci. Haka ake yi. In za ka kwanta bacci ake yi, insha Allahu ta'ala. A yauwa, bayan ka rubuta ka sha, sai ka kwanta bacci. Amma ya zamana dai kawai in za ka kwanta bacci ne za ka rubuta hatimin ka sha. Za ka sha hatimin, kana iya rubuta shi da rana ma, sai ka wanke ka ajiye, za ka kwanta bacci ka sha. To haka ma ana maimaita aikin aƙalla ko kwana 3 ko 7. To lalle fa za ka tabbatar fa dafa'i fa ya shige ka fa sosai, ismullahi azim ya shige ka. Wannan mujarrabi ne. Dan gaskiya duk suruka da nake kawo muku, to sai na jarraba, ko ni na jarraba, ko kuma na yi wa wani, ko na ba wa wani ya jarraba. Ƙwarai kuwa, ba na kawo haka kawai. Kuma hatimin yana ɗauke da adadin bismillah ne sau dubu, sau biliyan 408. Eh, bismillah sau biliyan 408. Sai kuma mu je hatimi wato na gaba. Shi hatimi na gaba, hatimi ne wato na masu aikin shi zinariyan da na yi magana. Ƙwarai kuwa, suruka ne kala uku, amma duka ɓangaren masu aikin tonon zinari ne. Ƙwarai kuwa. To sirri na farko, bayani na farko shine ana rubuta wato hatimin ƙafa bakwai a sha domin samun zinari. Kuma ana maimaita aikin kamar kwanaki 7, kullum a rubuta ƙafa bakwai a sha, kullum a rubuta ƙafa bakwai a sha. To lalle yana da kyau sosai. Sai kuma sirri wato na biyu, ana rubuta azzahabi, azzahabi, azzahabi ƙafa 748, 748, a farin takarda ake rubutawa. Sai kuma hatimin ƙafa ɗaya, bayan an gama sai a yi laya, ya zama an rataya insha Allahu. To lalle shi ma yana taimakawa sosai wajen saduwa da shi muradin in Allah ya yarda. Wannan fa mujarrabi ne, sai da na bayar aka jarraba. Sai kuma sirri na uku, ana rubuta shi hatimin a kan zoben azurfa ranar Alhamis, sai a saka shi a yatsan hannun dama. To shi ma gaskiya in dai mai aikin zinari ya yi wannan ko sirri ɗaya ne daga ciki, to zai mana addu'a da fatan alkhairi insha Allahu ta'ala. To sai kuma mu je sirri na gaba. Sirri na gaba wato sirri ne da ya kasance na wato sunan Allah, Wadudu Baduhu, wato Alwadudu Albaduhu. Ƙwarai kuwa, shi Baduhu da Wadudu adadinsu 20 20 ne. Wadudu na da adadi 20, Baduhu na da adadi 20. Shi kuma Alwadudu wato mai tsananin so kenan ko? Eh, mai tsananin so. To shi Wadudu ana tasrifin shi ta ɓangarori da dama, ɓangaren da ya shafi tsananin soyayya, in kana so mutum ya ma soyayya, ko wane ya so ka, ko jama'a su so ka, to duka da wannan sunan Allah Alwadudu ake yi. Ƙwarai kuwa. To ana rubuta wannan hatimi murabbayin nari da ake gani, ana rubuta shi ƙafa Huɗu, ko ƙafa 20 ko ƙafa 40, sai a wanke a sha domin samun soyayyen mutane mai tsanani. Kuma ana iya yin akan mutum ɗaya, sai a yi niyyan an zo sha, Allah ya sa wane ko wacce ta so ni soyayya mai tsanani, duka yana yi insha Allahu ta'ala. Sannan kuma ana iya maimaita aikin kwana wato huɗu, adadin kwanaki 4, ko ƙaramin adadi aka ɗauka ko medium ko babban, duka insha Allah. Sai kuma a sirri na gaba, shi ma sirri ne gaskiya wato na dafa'i. Sirri ne na dafa'i kamar yadda muka faɗa. Sirri ne na dafa'i da kuma jalabi na sunan Allah Alkafi ko ya kafi. A farko ana rubuta ya kafi ƙafa 1200, afuwa, da 665. Bayan an rubuta wannan wato adadi, bayan an rubuta wannan adadi, sai hatimin kuma ƙafa ɗaya, sai a wanke, ana wanka, ana wanke jiki da shi, ana wanka kenan baya tsawon kwanaki 9. Amma duk lokacin da ka yi wanka, za ka karanta rana na farko za ka karanta ya kafi ƙafa 161, sai rana na biyu ya kafi ƙafa 162, sai rana na uku ya kafi ƙafa 163, rana na huɗu ya kafi ƙafa 164, a rana wato rana na huɗu ya kafi ƙafa 165, sai wato rana na biyar ya kafi ƙafa 166, sai rana na shida ya kafi ƙafa 1337, sai rana wato sai rana na takwas, afuwa, amma zan rubuta muku su a kan zan rubuta muku a kan bidiyon da yake rubutun ya zo iri ɗaya ne, amma kwanaki 9 ake yi. Sai rana na bakwai ana karanta ya kafi ƙafa 1338. Sai rana na takwas ana karanta ya kafi, a rana takwas ana karanta ya kafi ƙafa 100 da ƙafa 1339. A kwanaki 8 kenan tabbas. Afuwa don Allah yan uwa, kwanaki 8 ake aikin ɗin shi wannan dafa'i. Rana na taran baitul muradi ne. Sannan kowane bayan wato na rana ɗaya da aka yi, kowane bayan wuri da aka yi na ya kafin, ana karanta wato manɗawi, wato sirrin manɗawi ƙafa 7, sai kuma ana yin sadaka kafin wato a fara yin aikin, sadaka da abin da ya sauƙaƙa. To lallai yana da duk wanda ya yi wannan insha Allahu ta'ala zai yi mamaki sosai. Sannan a tsakiyar hatimin za a ga ganan an buɗe Allahu, an sa hajati, to a wajen za ka sa buƙatanka, imma dafa'i imma jalabi. Sai kuma mu je sirri na gaba. Shi kuma wato sirri ne wato na janyo alkhairai gabar da yamma, kudu da arewa. Sirri ne na ja'ibu da hamu. Yanda ake yi a duk bayan sallan wato a rana da daddare kenan, bayan sallan isha, kamar dai lokacin babu hayaniyan jama'a, gun kuma ya zama da duhu, a daga kai sai Allahnka, a ɗaki ne in ma a waje ne duka zai. Bayan gabatar da miftahul amali, za ka kalli wato gabar, ka karanta ahamun ƙafa 1111. Sannan sai ka juya, sai kuma ka afuwa, sai ka karanta ya ja'ibu ƙafa 1111, sai kuma ka karanta ahamun sauƙin ala'u sun 1111, sai kuma ka juyo yamma, sai ka karanta sakakun 1111, sai ya jami'u shi ma 1111, sai ahamun sauƙin ala'u yasun 1111. Sai kuma ka juyo kudu ka karanta Hala'u 1,111, sai ya fattahu shi ma 1,111, sai ya masa malau yasu 1,111. Sai kuma ka juyo arewa ka karanta yasu 1,111, sai ya razzaku 1,111, sai ya masa malau yasu 1,111. Sai kuma ka juyo gabar ɗin, ka karanta istighfari 1000, salati annabi 1000, la ilaha illallah 1000, sai kuma ka karanta fatihatul kitabi kafa 99, sai kuma ka roki bukatan kana daga buɗewan harkoki gabar da yamma, kudu da arewa. To lalle shi ma wannan mujarrabi ne, yana yi sosai insha Allahu ta'ala. Sai kuma sirri na gaba, sirri ne wato sirri na gaba sirri ne wato na jalasa, sirri ne na wato laɗifu jalasa kairu. Laɗifu jalasa kairu, wasu sun san sirrin, wasu kuma ba su sani ba. Amma misali idan aka ce in kana so ka fitar da adadin jalasa kairu, idan ka buga laɗifu sau laɗifu zai baka adadin amka wuya 16,641. To wannan adadi sai ka buga shi da jiya, wato 13. Idan ka buga zai baka jalasa kairu, insha Allah. To wannan jalasa kai, wannan hatimi da ake gani da adadin jalasa kairu ne sau biyu. Ba sau ɗaya ba, sau biyu. Adadin jalasa kairu kuma in dai ka buga shi haka zaka ga adadin ya fita ma, kada in cinye lokaci. Duk da bidiyon yanzu ma ya yi tsayi. Wannan hatimi da ake gani na jalasa kairu ne sau biyu. To ana rubuta shi, ana rubutawa kafa ɗaya a sha da niyyar samun alkhairai. Sannan ana rubutawa kafa ɗaya a yi laya a rataya a wajen sana'a domin samun ciniki. Wannan yana yi sosai. To yan uwa, nan za mu dakata saboda kar bidiyon ya yi ma tsayi sosai. Yan uwa, kada manta da liking da sharing. In kai baƙo ne a wannan channel, muna roƙon ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, saboda duk lokacin da muka ɗaura bidiyo a sanar da kai. Sannan kada manta da abubuwa da muke siyarwa na turarukan ayyukan almajirai kowane iri daban-daban, ana samu a shagonmu insha Allahu. Kuma duk gunda kake in ka saya muna aika ma, ba yau muka fara ba. Jama'a da dama sun sassai kayayyaki mun aika musu ba tare da wasu matsaloli ba. Sannan muna haɗa zobuna ingantattu da ya shafi jalabi, dafa'i, ifɗali da dai sauransu. Sannan bayan haka wato akwai magunguna daban-daban na cututtuka na wato zamani da kuma wato wanda suke addaban mutane na yau da kullum. Dukkan an tuntuɓe mu muna haɗawa bi iznillahi ta'ala, kuma ana samun dacewa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamu alal mursalina, walhamdulillahi rabbil alamin.